Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom Kaduna muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa jama'a na ci gaba da kokawa akan matsalar rashin wutar lantarki da arewacin ƙasar nan ke fuskanta. Shin ko menene ke yawan lalata hanyoyin ƙasar nan? Masana sun yi tsokaci akan haka. Sa'annan za ku ji cewa sakin mutane da ake yi sakaka na daga cikin ababen da ke sanya jama'a karya dokoki, musamman akan hanyoyin ƙasar nan. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa na nan tafe a cikin shirin na Inda Ranka na wannan rana. Ai sauraro lafiya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Abubakar Umar ke farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan masa lakabi da kasha kallo. Za mu ɗauko sahun shirin namu ne daga batun lalacewan hanyoyi, inda matsalar ta daɗe tana cima jama'a tuwo a ƙwarya, musamman hanyoyin gwamnatin tarayya, wanda su ne ake amfani da su wajen tafiye-tafiye daga wannan gari zuwa wancan. Matsalar lalacewan hanyoyi na sanadiyar rasa rayuka da dama da kuma dukiyoyin al'umma. Wannan dalili ne ya sanya muka nemi jin ta bakin waɗanda aka ɗora wa alhakin gyaran hanyoyin na gwamnatin tarayya domin jin ko menene ke sanya hanyoyin ba sa daɗewa ana moran su sai a koma gidan jiya su gaba da haifar da matsaloli da kan kai ga rasa rayuka da dukiyoyin al'umma. Injiniya Kabir Ilyasu Ɗan Mulki, shugaban hukumar FERMA na shiyar Kaduna, ya yi mana ƙarin haske.
Abu na farko a Najeriya da yake sa hanyoyin da suke lalacewa shine overload, kaya a mota fiye da abin da ya kamata, kima. A Najeriya ne za ka ga mota ta ɗauka kayan da ya fi ƙarfinta. Kuma wannan titunan, duk titi da ka gani shi ma yana da adadi. Muna kiran shi lifespan.
Wa'adin da ya
Wa'adin shi, wa'adi. Kuma sannan yana kuma da abin da zai iya ɗauka. Kowane titi akwai inda ake in za a gina shi, ana gina shi ne akan wannan titin ga irin kayan da zai iya ɗauka, kuma ga irin lokacin da zai iya, shekarun da zai iya yi.
shekarun da zai
To, sai ga titunan ba duka kowanne titi ɗaya ba ne. Akwai trunk A road, akwai trunk B road, haka akwai local road da ancillary road. Za ka ga hanyoyi ne kala-kala. To amma za ka ga wannan ba ta kai ƙarfin wannan ba, wannan ba ta kai ƙarfin wannan ba. To duk ana yi ne bisa data, abubuwan da aka tattara na cewa wannan hanyar ga irin motocin da suke bin wannan hanya. Motoci ne masu yawa, a'a, motoci ne masu nauyi da sauransu. So idan aka yi hanya, za ka ga hanyar nan an ce ga irin adadin kayan, amma halayenmu sai ka ga ana wuce adadi.
To kila za a ce za ta kai shekara 20, sai ga da wuya ta yi shekara 15 ta abu saboda kayan da ake ɗauka.
Saboda kayan da ake magana yawa haka ne. Sannan kuma da kuma muna kiran shi road abuse, irin kamar karya dokoki da kuma rashin kula da kayan gwamnati. Saboda titi za ka ga zai san ruwa. Haka ga magudanan ruwa, wayansu a zuba datti a toshe, wayansu a yi shuka ma a kai a toshe hanyar ruwan. Ruwa in bai samu hanyar da ya wuce ba ya fara bin titi, dole titi ya lalace. Wayansu kuma za ka ga jama'a za su je haɗa titi, ko za a sa wani pipe, ko za a sa wani waya. To duk wannan abubuwa ne na hanyar da titi zai lalace. To akwai hanyoyi da yawa na lalacewar titi, amma wayannan mu a nan Najeriya in ka lura da halayen mu, wayannan su ne suka fi yawa kan abubuwan da suke sa titi ke lalacewa.
Injiniya Kabir Ɗan Mulki ya ce halayen jama'a na cunkushe magudanun ruwa da bola da ɗaukar kaya fiye da ƙa'ida a manyan motoci dole ne sai an basu za a sami yadda ake so akan hanyoyinmu.
Mu ɗauka kayan gwamnati tamkar kayanmu, saboda kayanmu ne. Tabbatar ba ma zuba datti da bola a cikin magudanan ruwa. Kuma ba ma haƙa Wani haƙa titi ko wasu abubuwan da titi zai lalace. Sannan kuma muna kira da masu manyan motoci da a kula ga zuba kaya lodi da ya wuce kima. Sannan kuma idan muna ayyuka, mutane muna kiransu da su dinga haƙuri, suna bin kuma dokokin da aka ƙayyade a wurin aiki. Babu yadda za a yi a zo a aikin titi ba tare da an tare wani hanya, an sa can an ce kada ka nan, saboda aikin ya inganci.
To wannan kenan daga batun lalacewan hanyoyi da kan kai ga rasa rayuka da dukiyoyin al'umma, sai batun matsalar wutar lantarki da take addaban al'umma arewacin ƙasar nan, inda a yanzu haka aka kwashe kwanaki 10 ana zaune cikin duhu. Ɗaliba mai neman sanin makaman aiki, Shafa'atu Umar Muhammad, ta jiyo mana ra'ayin jama'a akan wannan matsalar.
Sakamakon rashin wutan NEPA nan, yanzu muna da karanci da yawa wanda ya shahi mu yanzu. Muna son wutan nan ba ta gaba da baya ba ta. Mun sai mu kwana 5, kwana 6, kwana 7 ba wuta ma gaba ɗaya, ba mu da wuta ma a garin. Shin ya za a yi ake so a yi da mu yanzu? Me abun yi yanzu wanda za mu ɗauka halin mu a ciki yanzu a rayuwar mu yanzu? Bai kamata a ce yanda a ce Najeriya, a ce arewa gaba ɗaya sun riga an bi mu an kashe mu gaba ɗaya. Ana so sai mutu gaba ɗaya ne mu yanzu mu rasa hanyar da za mu bi mu ci abinci yanzu. Me ake nufi da rayuwar mu yanzu? Ko ana so mu kwantar da hankalin mu ko so ake mutu mu yanzu? Ko fita yanzu mu san halin muke ciki tsakaninmu da shugaban kasa, me ya kamata yi mu yi mana, ko shi kanshi kawai ke so, bai san yan Najeriya, ko bai san talaka, ko bai san yan arewa ne ba ɗaya. Idan yan arewa ne bai so gaba ɗaya, mu san halin muke ciki mu yanzu.
Wallahi mun samu ƙalubale da yawa saboda komai na firij ya lalace, ga rashin caji, ga ba komai irin abin da ake yi na cikin freezer da me, ga zafi, ga sauro ya dame mu, ba wuta. Wancan mafitan da muke so, gwamnati ta taimaka mana ta gyara mana wutan cikin lokaci kalilan. Ga tsadar rayuwa, ga komai na rayuwa, abu ya tsawwale wa mutane yanzu.
Kai, rashin wuta ba abun da za mu ce sai Allah ya kyauta. Mun shiga wahala. Mun shiga wahala, ba abun da za mu ce. Muna kiran gwamnatoci su duba mana. To da me za mu ji, da tsadar rayuwa ko da wahalan rashin wuta? Yanzu fa kwana 3 gari sati ba mu ci abinci ba, sai dai mun siya garin kwaki ko mun dan ci wani abu. To ya za mu yi? A taimaka a duba mana, shugabanni su duba talakokinmu, mu kuma mu gyara halayenmu. Abinda za mu ce kenan.
To Shafa'atu, an gaishe ki. Yanzu bari mu bi Bilkisu Usaini Sani da Hawwa'u Usman da suka leƙa asibitin Barau Dikko, inda suka ji ta bakin marasa lafiya da mahukunta asibitin akan wannan matsala na rashin wutar lantarki.
Sunana Hannatu Gwani. Ya shafe mu sosai domin ya mun kai test tun safe ba ba mu result ba. Dalili kuwa shine domin babu wuta. A da kuwa idan da wuta kakan ma jira abinda bai ma taka kara ya karya ba, wani test da bai taka kara ya karya ba, gashi nan har yanzu bai fito ba saboda ba wuta. So ya nuna kenan rashin wutan ne yana hana su aiki. Ba a ce komai ba, ina ma so in tafi ne in ce musu to ni fa tunda ba wuta a san na yi menene ake ciki. Za mu yi ta zama tunda ba ba ta kowane magani kuma ba, tunda an ce sai result ya fita. To ba result kuma ma ita ba gado zama. Arewa ne duka na ji ko? To irin a wurare kamar inda sun shafi rai, ya kamata gwamnati ta tanada kamar janareto, babban janareto wanda a ce kamar asibiti ba a rasa wutan da za a tada ba. Wani ma yana iya mutuwa yanzu yanzu an ce za a yi operation, a ce ba wuta, a ce za a yi kaza ba wuta. To ko inda ana yanayin biyan kuɗi duka ya gurgunta aiki.
Sunana Ilyasu Yusuf, na ni ne Director of Administration na Barau Dikko Teaching Hospital. Wannan rashin wuta ya jawo mana matsaloli masu yawa a cikin asibiti. Rashin wannan wuta ya sa ba mu iya ganin majinyata kamar yadda muka saba. Domin mu Barau Dikko Teaching Hospital mun koma electronic medical record ne. Electronic medical record kuma ba shi yiwuwa sai da wuta. To saboda haka wannan rashin wuta mun samu ƙalubale matuƙa a bisa yanayin yadda muke ganin majinyatanmu. Duk da yake cewan asibiti na bakin ƙoƙari ta ga cewan ta samu wuta 24/7, amma yanayin da muka shiga ya kasance yanzu ba ma iyawa saboda na ɗaya, shi kanshi diesel ɗin da ake Muke siya ya ƙara tsada, saboda janareto ɗinmu wanda muke amfani da shi don powering asibiti, a kowane awa 4 yana shan duro ɗaya ne, kuma kowane duro na diesel muna siyan shi wajen 300,000 ne da wani abu. Saboda haka ba mu iya ba da wuta ta janareto ɗinmu for 5 hours. Dole sai dai in muna yi muna kashewa.
Tare da fatar Allah ya kawo mana mafita akan wannan matsala na wutar lantarki. Masu sauraro, kada ku shafa'a, kuna sauraron shirin Inda Ranka ne da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Freedom Kaduna, muryar jama'a, akan mita 92.9 zangon FM. Bari mu leƙa sashin kasuwanci don ɗaukan wayannan saƙonni.
Makarantar Jammaja English Academy a yanzu haka tana ɗaukar sabbin ɗalibai a reshenta da ke nan garin Kaduna. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaici domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata da ma 'yan kasuwa. Kuma ana ba da satifiket idan an kammala. Masu sha'awar shiga Jammaja English Class su hanzarta zuwa sayan fom akan kuɗi ₦2,000 kacal. Muna buɗe ofishinmu kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa 6 na yamma. Za a same mu a number 1 Dan Musa Road by Oriya Kwata, kusa da tsohuwar Scala Cinema a cikin garin Kaduna. Sannan yana da kyau a sani, idan fom ya ƙare sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Domin ƙarin bayani a kira 08033188498, wato 08033188498. Sai kun zo. Sanarwa daga Kabiru Musa Jammaji.
Kiwon lafiya da daɗi in kun tuna.
Masu iya magana na cewa lafiya jari ce, a don haka ina masu fama da lalurar ƙoda da ciwon daji wato kansa, ga dama ta samu a asibitin Lukman Hakim da ke ƙasar Turkiyya. Wannan katafaren asibiti na da ƙwararru da ƙwarewa wajen maganin larurar ƙoda da dashen ƙoda da kawar da cutar daji wato kansa kowace iri. Bugu da ƙari, ba nan kaɗai suka tsaya ba, Lukman Hakim Hospital suna da ƙwararru wajen aikin rage taiɓa da babu illa a cikinsa da sauran ayyukan kula da lafiya, duk a farashi mai rahusa. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su ko tura musu saƙonni a lambar waya kamar haka: +905340121881, +90 53 40 12 18 81. Lukman Hakim Hospital, ɗaya tamkar da goma.
Malaman asibiti sun biya ni za kiwon lafiya. Malaman asibiti sun biya ni za kiwon lafiya.
To barkanmu da dawowa, yanzu kuma bari mu bi ɗaliba Rukayya Usman inda ta jiyo mana halin da tsaffin ma'aikata da suka ajiye aiki suke ciki, musamman a wannan yanayi na tsadar rayuwa. Rukayya, gare ki.
Sunana Zubairu Aliyu Sam. To gaskiyan magana, wa wannan hali da aka ciki na tsadan rayuwa, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A 'yan watanni kusan 7 ko 8 haka zuwa yanzu shine al'amarin ya ƙara munancewa. Wato ba ma maganan wayanda aiki ya kubce musu ba, sun yi ritaya ba haƙƙi. Gaskiyan magana, hatta wayanda suke kan aikin, wallahi aikin kawai suke yi, ba wani a sauƙi, ba wani tallafi. Albashin ma sai a tara na wata 3, sannan a ciki in sun ci sa'a a ba su na wata 1. Kuɗi ba isa yake yi ba. Wato Allah ne kawai ke riƙe da al'umma. Tun da dama kamar wani hadisi ingantacce da Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah kada ana yi da lokacin kafiran Makka ne.
Cewa su daina kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci. Allah ya ce mu ke ciyar da su da ku. Sai aka fara gabatar da su ɗin tun kafin su zo duniya. To irin halin da muke ciki kenan yanzu. Allah ne kawai ke ciyar da wayansa. In ba haka ba, wallahi al'amarin da gwamnati ta sa mutane da sai dai yunwa ya ta buge mutane kawai suna faɗuwa a titi suna mutuwa. To amma da yake ciyarwa da shayarwa da rayar da mutane da a aikin Allah ne, shi ne ke riƙe da mutane.
Sunana Ahmad Aliyu Gaga. Eh to, suna cikin mawuyacin hali, amma muna kira ga gwamnati ta dawo ta duba wannan abu. Don mutane waɗansu sun zama mabarata, waɗansu kuma ma suna halin abin da bai dace ba saboda ƙuncin da suke ciki. Abokaina wanda na bar su a wajen aiki har yanzu nake ba su shawara su samu sana'a tun yanzu kafin su ajiye aikin gwamnati. Don in mutum ya ajiye aikin gwamnati bai da wata sana'a ko bai da tudun dafawa, zai sha matsananciyar wahala wanda kafin gwamnati ta dawo ta kula da su ta ba su haƙoƙinsu.
Allah ya ba mu ikon tausaya mana ƙasa da mu. Sanin kowa ne cewa rayuwa kan inganta ne idan da sana'a da mutum kan yi, kana akan fuskanci matsaloli da dama idan aka ce babu sana'ar da mutum ya runguma don dogaro da ita. Hakan ya sa Safiya Muhammad Lawal, ɗaliba mai neman sanin makaman aiki, ta haɗa mana wannan rahoto.
Sana'a wata aba ce mai mahimmanci a rayuwa da mutum zai yi domin ya dogara da kanshi don kauce wani matsaloli na rayuwa. A don haka ne ma filin Inda Ranka ya zanta da Maisa Ibrahim, ga dai abin da ta ce.
Ina yin sana'a ne domin in dogara da kaina, ba komai in ce sai iyayena sun mun ba. Barin ma kamar yadda ake cikin wannan rayuwar, ka ce komai sai iyayenka sun ma, ai ka ɗora musu aiki. Ya kamata ka yi sana'a ne saboda ka dinga ɗan siyan koda wani abu na makaranta kamar littafi ko biro ko fensir. Gaskiya sana'a tana da muhimmanci a rayuwa.
Haka kuma filin Inda Ranka bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ji ta bakin wata uwa kuma kaka, Hajiya Asiya, inda ta ba ma matasa 'yan mata har ma matan aure shawara akan su nemi na kansu, kuma ta ce kar su raina sana'a ko mun ƙanƙantarta, wata rana za ta zama babba.
'Yan uwana mata da iyayena da ƙannena akan sana'a, sana'a mutum ya dage, sana'a yanzu ita ce a haɗa da ilimi da sana'a. Idan mutum yana sana'a, kakka raina sana'a, ka ɗari kwabo ko yaya take ya fi ka zauna baka da shi. Yanzu wannan rayuwa da Allah ya kawo mu, ba sai ka je kai ta nema nema, kai ta yawo yawo kana nema neme, kana zaune a cikin ɗakin ka ma za ka samu abin da Allah zai rufa maka asiri. A dage da sana'a, iyayena mata da ƴan uwa da ƴaƴaye ƴan mata su ma su nemi sana'a kafin su tafi gidan miji. Su ma samari matasa a daina zaman banza, a nemi sana'a, ka a raina sana'a.
Don haka ana kira ga maza da mata su tashi su nemi na kansu domin kare mutuncinsu.
Lallaba ku kama sana'a. Na yi gargaɗi kuma ta zo kama sana'a. Kuma za a koyi sana'a. Na yi gargaɗi ga maza na zagaya gun mata, mewa ma'aikin Allah dan ya rasu lallafi, duk wanda bai ilimi ba ya je ya koyi sana'a. Dan Allah maza a koyi sana'a.
To an gaida Safiya, yanzu kuma bari mu bi irin matsaloli da ake fuskanta a fannin rashin bin dokokin ababen hawa. Duba da cewa a shekaru sama da 40 da suka gabata, hatta keken hawa tana da lasisi, amma yanzu sai ka ga mai mota ko babur na ta hawa abinsa babu ko takardar biredi. Alhaji Aminu Ibrahim Gwaranyo ɗaya ne daga cikin masu harka na sufuri, ya yi mana ƙarin haske akan wannan matsala.
An bar mutane suna ta abin da suka ga dama. Za ka samu ɗan bus ko ɗan taxi tun takardun shi na farko har zuwa na yanzu shekara 20 ko 10 za ga ba sa yin takardu, ba sa yin lasis, ba abin da suke shi sa ba su damu da su biya gwamnati haraji ba. Kuma gwamnati ta sa masu ido, gwamnati ta ƙyale su kawai suna abin da suka ga dama a gari. Ba wai iya su ba ma, wani lokacin har yan keke napep su ma za ka samu wasu ba sa takardun, ba sa lasis, duka an ƙyale su kawai suna abin da suka ga dama. To sai sa suke ganin biyan harajin ma kamar ba dole ba ne. Wannan shine babbar damuwar da muke fuskanta akan wannan al'amari.
Sau da yawa za ka ga ana samun faɗace-faɗace tsakanin jami'an hukumar da masu ababen hawa saboda rashin sabo da bin doka. Ko me Aminu Gwaranyo zai ce akan wannan?
Shi irin wannan abu in dai an san haraji ne, dole sai kaga ana samun fitina ko wani tashin hankali a ciki. So da yawa in ka ga rigimar za ka ga gaskiya laifin direba ne.
Babu yadda za a yi. Wani lokaci za ka ga laifin direba ne, zai zo ya faɗi magana mara daɗi ko baƙar magana, to shi ko mai sai da abin wasu kasan wasu fusatattu ne, kuma sai ka ga rigima ta kaure a faɗa. Amma gaskiya yanzu da sauƙi akan baya, sakamakon mu muna ja musu kunne, muna gaya musu duk wanda ya faɗa muna an san uniform ɗin mu a hannun shi. In baka ID card, in baka hula, mun baka riga, da mun samu labarin kayi faɗa dama, to za mu anshi kayan mu a hannunka, za mu sallame ka ko kuma sai ka je ka huta, mu ba faɗa muka tura ka ka je kai ba. Idan mutum ya ja ka da fitina ko tashi hankali, kai dai gaya mai magana mai daɗi, ka bashi tike da ya baka kuɗi ya tafi sa. Baka san me ya fito da shi daga gida ba, baka san me ya fusata shi ba, kai dai ƙoƙari ku rabu lafiya da shi. Kuma gaskiyar magana, kafin a ce dai an samu faɗa, gaskiya ni dai tunda na fara ma ina ga so ɗaya dai na taɓa gani an samu faɗa.
Akan ce a bi doka a zauna lafiya. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya a cikin shirin na Inda Ranka na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka wannan shirya zo muku da kuma ɗalibai masu neman sanin makaman aiki, sai shugaban sashin al'amuran yau da kullum Babangida Ali Abdullahi. Ni Abubakar Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.